Abin da ya kamata mu ɗauke shi a level ɗin, wato kowane mutum ya yi daidai da yadda yake, sai ka ga mutane sun sa ƙarya a ciki. Akwai wanda za ka ga matsayinsa bai kai ba, amma sai ya kallafa wa kansa abu mai wahala, kamar ya ce zai yi akwati 12.
Na'am.
Yanzu akwai zancen akwati 24, akwai zancen akwati nawa.
Subhanallah.
Mafi karanci shine masu cewa za su yi akwati 5, akwati 7, akwati 9.
Na'am.
Duk wannan wahal da kai ne da ɗora kai abin da bai kamata a ɗora wa kai ba. Akwai abubuwa da yawa da yake a gaban rayuwa, ka ba iya laifi ba ne.
Na'am.
Abin da bai shirya a tattara shi a cikin akwati biyu ko uku ba, an mai da shi irin wannan yanayi. Wannan ya sa mazan saboda gasa, mutane kuma sun gina akan gasa, ga abin da abokina yi sai na yi haka. Wani lokacin kuma in yarinyar da zai aura ita ce za ta famfa shi, ta nuna masa kar ka zuban man da mutunci, kar ka zuban yawwa yawwa ni yawwa yaya ta ga abin da ake, yayi yaya ta ga abin da ake, mu gidanmu ga abin da ake.
Ƙawata wance ga abin da aka mata, dole ka yi abin da ya fi shi ga abin da aka yi. Na'am. Ga abin da aka yi mata.
Saboda in dai kana so na, ka yadda so na kake, sai ka yi min.
Na'am. To fa.
Shi kuma mai kawai zama jajirtaccen namiji ya nuna ai ni ba kila matsayina ba irin nashi ba ne, samu na ba irin nasa ba ne, dama ta ba irin nasa ba ne. Haka in dai ni kike so, ni ne na fi komai mahimmanci, ba abin da zan kawo. Su kuma mazan ba su da wannan guts ɗin, wato ƙarfin zuciya ne ya tsaya ya faɗi abin da ya dace. Wanda mata da kake ganin su, Malam Umar, in suka ganka da ra'ayi ka kafa akan abin dai suna son ka, yadda suke da duk abin da ka ce.
Na'am malam.
Amma fa sun iya latsi, a latsa ka aji za a sarrafa ka, a latsa ka aji za a baka umarni, komi nauyi ka yi, a latsa ka a ga za a iya ɗora maka nauyi kawai ka ɗauka saboda kai ka nuna kana so ko wannan.
Na'am.
To su mazan abin da suke rasawa shine wannan ƙarfin halin. Ka tabbata kana da ra'ayi, ke kin ga matsayin tattalin arziki na, ga yadda na tsaro rayuwata, ga iya abin da zan iya.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.